Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuka kamo kai tsaye muke zuwa muku.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da wannan maraice, ga kanan labaran duniya. Yau Faransawa ke kada kuri'a zaɓen shugaban kasa wanda shugaba mai ci Emmanuel Macron ke neman wa'adi na biyu. Harin da 'yan ta'adda suka kai wasu sansanonin soji uku a Mali ya yi sanadin mutuwar dakarun ƙasar shida tare da jikkata 20. A Najeriya, ƙungiyar IS ta yammacin Afirka da ke kirarin jihadi ta ɗauki alhakin watan kai hari a harin da ya kashe 'yan sanda a jihar Kogi. To, ga labaran daki-daki. Yau Faransawa ke kada kuri'a zaɓen shugabancin ƙasar zagaye na biyu, inda ake fafatawa tsakanin shugaba Emmanuel Macron da Marine Le Pen, inda zuwa yanzu masu kada kuri'a da suka fito ya kai kashi 63.2. Macron dai ya shiga zaɓen ne tare da hasashen sakamakon wasu kuri'un jin ra'ayin jama'a da suka nuna cewar shi ake kyautata zaton zai lashe zaɓen na yau Lahadi, bayan lashe na zagayen farko da ya yi da ya gudana a ranar 10 ga watan nan na Afrilu da kashi 28 na kuri'un da aka kada, yayin da Le Pen ke watan ke kashi da kashi 23. To sai dai manazarta sun gargaɗi shugaban mai ci wanda ya hau karagar mulki a shekarar ta 2017, yana da shekaru 39, da cewar kada ya ɗauka alƙaluman ra'ayoyin jama'ar da kuma hasashen masana za su ishe shi samun nasarar da yake nema, domin kore shi ka iya juyewa da mujiya idan har adadin kusan kashi 10 na waɗanda ba su yanke shawarar wa za su zaɓa ba suka karkata ga ɓangaren 'yan adawa. Sakataren harkokin wajen Amurka da sakataren tsaron ƙasar za su yi ziyarar su ta farko a birnin Kiev a yau Lahadi, tun bayan da Rasha ta kaddamar da mamayar a kan Ukraine watanni 2 da suka wuce, a yayin da mummunar arangama ke kawo tarnaki ga bikin Easter na Kiristoci masu akidar Orthodox. Ziyarar ta sakataren harkokin wajen Antony Blinken da na tsaro Lloyd Austin na zuwa ne yayin da a yaƙin ke shiga wata na uku da farawa, inda dubbai suka mutu yayin da miliyoyi suka rasa muhallansu. Kafar yada labaran Koriya ta Arewa ta yi ikirarin cewa dakarun ƙasar na da ƙarfin tinkara kowane irin ƙalubale a ƙarƙashin shugaba Kim Jong-un, a daidai lokacin da ake shirin wani gagarumin bikin soji wanda masu sharhi ke cewa ana iya amfani da shi wajen gwajin makamai. A gobe Litinin ce Koriya ta Arewa za ta gudanar da bikin tunawa da ranar kafuwar sojin juyin juya halin ƙasar, kuma a baya ƙasar ta gabatar da faretin soji a wajen bikin. Koriya ta Arewa ta gudanar da gwajin gwamman makamai a wannan shekarar kawai, ciki har da harba makami mai linzami mai cin dogon zango a karon farko tun shekarar 2017. Wani rahoto daga kamfanin dillancin labarai mallakin gwamnatin Koriya ta Arewa ya zayyano tarihin ci gaban rundunar sojin ƙasar, kama daga yaƙin da ta gwabza da Amurka a shekarar 2050 zuwa 53 zuwa ƙananan yaƙe-yaƙe. Akalla mutane shida sun mutu yayin da aka ceto wasu 45 bayan da wani kwale-kwalen da ke ɗauke da 'yanci rani kusan 60 suka nutse a gabar tekun Lebanon, inda a halin yanzu ɗaruruwan mutane ke ƙoƙarin tsallakawa zuwa Turai da wasu ƙasashen saboda matsalar tattalin arziki. Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na RFI. Rundunar sojin Mali ta ce sojoji shida sun mutu, kana 20 suka jikkata bayan da 'yan ta'adda suka kai wani hari a wasu sansanonin soji uku da safiyar Lahadin nan. Sanarwar da ta fitar ta ce an kai harin a sansanonin sojin Sevare, Niyoniyo da Bopo ne da ke tsakiyar ƙasar Mali da misalin ƙarfe 5 na asibahin Lahadi. Kimanin mutane 10, ciki har da sojoji biyar ne suka mutu a wani hari da aka kai wa wata cibiyar soji a Burkina Faso a yau Lahadi. Wata majiyar tsaro ta shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa da misalin ƙarfe 5 na asubahin yau wata ƙungiyar 'yan ta'adda ta kai farmaki kan sansanonin sojin, watan sansanin sojin Gaskinde a lardin Som, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 10. Ƙungiyar IS ta yankin yammacin nahiyar Afirka da ake kira ISWAP ta ɗauki alhakin harin da aka kai wani ofishin 'yan sanda da ke ƙaramar hukumar Okene ta jihar Kogi da ke Najeriya. Da safiyar Asabar ce wasu 'yan bindiga suka kai hari ofishin 'yan sanda, kamar yadda kakakin rundunar 'yan sandan jihar Son Williams Aya ya tabbatar. Aya ya ce maharan sun bullo ta bayan ofishin, inda suka yi ta harbi ba kakkautawa, Lamarin da ya kai ga rasa jami'an 'yan sanda uku, amma kuma su ma 'yan ta'addan sun tsere da raunukan harbin bindiga. Rundunar sojin saman Najeriya tare da haɗin gwiwar tawagar horar da sojin Birtaniya ta horar da dakarun musamman na sojin sama guda 145 da suka fi sani da watan da aka fi sani da Air Force Panthers, waɗanda za a tura yankunan da rikici yawa da baibayi don taimakawa wajen shawo kan ƙalubalen tsaro. Daga cikin jami'an sojin saman 285 da aka zaɓa dan horo, 150 sun samu cancanta, a yayin da 145 suka kammala kwas ɗin.
RFI.
Akalla mutane 12 sun mutu, wasu suka ɓace bayan da wasu kwale-kwale huɗu ɗauke da bakin haure 120 suka nutse a gabar tekun Tunisia yayin da suke ƙoƙarin tsallakawa tekun Mediterranean zuwa Italiya, kamar yadda hukumomin tsaro suka shaida. An saurari labaran kenan daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin sabon shirin Muhallinka Rayuwarka tare da ni Nasiru Sani daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shirin kamar yadda aka saba yana nazari ne kan al'amuran da suka shafi noma da kiwo, canji ko kuma ɗumamar yanayi da dai sauran batutuwa da suka shafi muhallin ɗan adam. A yau shirin zai duba cutar mura tsuntsaye ne da ta ɓulla a sassan Nijar da wasu ƙasashe makwabta. Lamarin da ya sa aka hana zirga-zirgar duk wani abin da ya shafi tsuntsaye don rigakafin yaduwar cutar har ta kai ga ɗan adam. A Nijar a shekara ta 2006 aka fara samun ɓullar cutar a yankin Magarya na Zandar da Bokko Mai Gawo a yankin Maraɗi, inda aka kashe dubban kaji tare da biyan diyarsu. Ko a shekara ta 2012 an fuskanci mura tsuntsaye a wata gonar kaji a Maraɗi. A bana, wato shekara ta 2022 kenan, baya ga garuruwan Yame da Doso, an samu ɓullar cutar ta mura tsuntsaye a garin Tasawa na Maraɗi. Dr. Sumaila Ahmadu shine daraktan ma'aikatar kala lafiya ta jihar Maraɗi. Ya bayyana yadda ake gane wannan cuta ta mura tsuntsaye.
Duk lokacin da aka samu labari a akwai inda aka samu mace-macen kaji dan muran tsuntsaye da ma cutar muran tsuntsaye, kwana 2 ya yi yawa, in baka hankali ba, in kana da kaza 1000 duka su mutu. Ita wannan ne take yi, mortality massive ne, kuma nan da nan ne, cikin kwana 2 baka hankali ba duka in 1000 ne duka su rage ko su mutu. Kaga kenan duk in ka samu irin wannan, ya kamata a ce mutane su hito, ba matsala ba ce kai ka ba da bayani a wani wani wuri wani na ga kaji suna ta mutuwa, a ɗauki mataki. Hukumomi na likitan dabbobi, likitan mutane da 'yan gandun daji su yi ta su ɗauki matakai da ya kamata.
Garin Nahuta da ke da tazarar kilomita 12 da Tasawa ne aka gano wannan cuta, kuma ta yi barna sosai ga kajin yankin, kamar yadda Sanda Alhaji Atiku, shugaban ma'aikatar lafiyar dabbobi a yankin Tasawa, ya shaida mana.
An samu wannan ciwo a nan Tasawa, inda muka fara samun jita-jitan mace-macen kajin mafi yawa sosai, wanda abin har ya ja hankalinmu muka je a Nahuta ne na farko. Da muka je can muka yi tambayoyi, kuma muka ga wanda suke kiwon kajin, muka ji lallai kaji da yawa sun mutu. To shine ya ja hankalinmu muka ɗauki jini na kajin da basu da lafiya muka aika Yamai can Labosel, inda aka gudanar da bincike, aka tabbatar mana da cewa lallai mai ciwo ne na mura tsuntsaye wanda ake kira grippe aviaire. To bayan shi kuma har yanzu nan akwai wata farma gidan kaji da ke nan bisa hanyar Faram, nan ma muka ji akwai mace-mace da yawa. To nan ma mun ziyarci wannan waje, can ma muka iske gungu biyu ne inda ya sa kajin. Gungu ɗayan shine ɗan kamu, gungu guda bai taɓu ba. To shine wannan gungun gefen inda ya samu Wajen misalin kaji 360 ne a ciki a kurkin wannan. To a ciki wajen 200 ne ko sama da 200 wanda suka mutu. Wanda dai muka tabbatar kuma har muka sa aka yi gina, aka yi rami, aka binne su. To nan ma a cikin marasa lafiyan da suka yi saura muka ɗauki jinin su muka aika Yamai can Labosel inda aka gudanar da bincike, nan ma aka tabbatar mana da lallai wannan ciwo ne. Amma shi mai wannan kaji mun mara tambayoyi da yaya ne wannan abu ya faru, ya ce to lallai ya siyo wasu zabi da ya samo daga wajen kotoki ne ya kawo sanan Tasawa. Wasu daga nan Tasawa ne su ne ya sa a can. To wannan su ne suka harbi kajin nashi, ashe marasa lafiya ne. To da ya ga wasu da lafiyan wasu mace kuma aka ɗauke sauran aka maido su gari, ka gani duka kenan muna dibin abin ya shafi duka dai kwamitin Tasa. Kuma bayan haka akwai wajeje da yawa kaman Iyatawa, akwai wanda suka zo suka ce mana lallai kaji suna mutuwa. Wani wanda ya ce min ma akwai kamar misalin kaza wajen 100 duka sun mace mishi babu ko guda. Kuma a Mai Gizawa shi ma mushe namu na élevage ya.